Wa fi sadaqatil ghanam, su kuma tumaki da awaki, fi sa'imatiha, wa'anda suke kiwo, suna tahiya daji suna kiwo, kamar yadda suke cewa akthar al-hawl, mafi yawan shekara duka suna kiwo a daji, ba wa'anda ake so musu abinci ana ba su, zuwa suke can su ci abinci su kwana da makamantansu. To ya ce fi kulli fa idza kanat 40 la في صدقة الغنم في سائمتها إذا كانت 40 إلى 20 و100 شاة شاة. Yani ya ce kowace 40 za ka ba da guda ɗaya. Awaki ne ko tumaki ne, idan suka kai 40 lokacin nan nisabi ya kai, shi ma ba a ran nan ba ne za ka fidda musu zakkan. Misali na 40, ɗana 40 na cikon 40 yau ne aka haife shi, to sai wanga wata ya kewayo lokacin nan za ka fidda zakkan, in ba su rage ba. In kuma sun rage guda ɗaya, babu zakka a kansu. Abinda ya karu kuma shi wannan baya cikin lissafi, shine ake ce mishi alwaqs. Qala fi sadaqati al-ghanami fi sa'imatiha idha kanat 40 ila 20 wa 100 wa 100 shatin shata, fa idha zadat ala 20 wa 100 ila 200 fa fiha shatan. Kadiba ka gani tun daga 40 har zuwa 120 duka dabba guda zaka fida musu. In kuma suka ƙara guda ɗaya saman 20, 120 ƙin nan kuma biyu ne za ka fidda. Sai sun kai 200 lokacin nan ne za ka fidda musu kuma dabba yani guda biyu. In suka kai tun daga 121 har zuwa 200 dabba biyu ne za ka riƙa fidda. Fa idza zadat ala mi'atin, na'am na'am, fa idza zadat ala 200 ila 300 fa fiha thalathu shiya. In suka wuce 200 har zuwa 300 kenan dabba uku zaka fidda. Fa idza zadat ala 300 fa fi kulli mi'atin shat. In suka ƙara bisa 300 shikenan kowanne 100 guda zaka fidda, kowanne 100 dabba guda, kowace 100. Misali in kana da dabba 1000 kenan kaga dabba nawa za a fidda? 10 kenan. In kana da dabba 100, 1000 kenan kaga guda 10 za ka fidda, tunda kowace 100 kenan dabba guda za a fidda musu. Fa idza kanat sa'imatu ar-rajuli naqisatan an 40 shatan shatun wahidatun falaysa fiha sadaqa. In kana da dabbobinka dukkan su ba su wuce 39 ba, ba su kai 40 ba, guda ya rage, to babu zakka a kanka, babu zakka a kanka, illa an yasha'a rabbuha, sai in abin da ka ga dama ka ba da sadaka, amma ba dole ba ne ba a kanka. Wala yujma'u baina mutafarriqin wala yufarraqu baina mujtami'in khashyata sadaqa. Nan ne yake buƙata a yi tarkizi kaɗan. Misali na farko ya ce maka wala yujma'u baina mutafarriqain. Misali kana da dabbobi can, kana da garke guda 45, can kuma wani ɓangare daban kuma kana da 45, sun kai nisabi wa'ancan ko ba su kai ba? Wa'ancan sun kai ko ba su kai ba? To in zakka ta lokacin zakka yayi sai ka kawo su ka gama su. Can guda nawa za a fidda 45 wancan? Guda ɗaya ne za a fidda. Waccan 40 ita ma da take rayuwa daban, ita ma guda nawa za a fidda? Kenan kai kaɗai dabba nawa za ka fidda? To in ka gama su sun zama 19, ba su kai 100 ba, dabba nawa za a fidda? Kenan guda ɗaya ne. Wannan wayo annabi ya sun kaye shi tun daga nesa, ba ya haka. An gane, saboda wa'ancan wurin kiwon su da garken su daban da makiyayin su daban. Wa'ancan 45, wa'ancan su ma suna da nasu makiyayi da garken su daban. To dan saboda gudun ka ba da guda biyun sai ka gama su, sai lokacin zakai kuma sai ka raba. Aka ce a'a, wala yujma'u baina mutafarriqain, tunda kowannen su daban, wa'ancan ka fidda musu tasu daban, wa'ancan su ma ka fidda musu tasu daban. To haka ma kishin wannan shi ma aka ce wala yujma'u wala, na'am, wala yufarraqu baina mujtama'i. Misali kana da dabbobi, misali kana da dabbobi Guda 120 gare ka misali, ko kuma 150. Kaga 150, dabba nawa za a fidda musu? Tunda can muka ce in suka kai 121, dabba nawa za a fidda musu? Guda biyu har zuwa 200 ko? To yanzu kaga 200 gare ka da 20 misali, da 25 ko kuma da 50 gare ka, ai dabba biyu ne za a yi. To shi kenan, to sai ka raba su. Lokacin zakka yayi sai ka raba su. In ka raba su, ko kuma mu ce 300 da wani abu, dabba uku kenan. In sun kai 300 kenan, dabba uku, to ɗaya sai ka raba su, ka yi 150 can, ka yi 150 kenan. Yanzu guda nawa za ka fita? Kenan guda biyu kenan, guda ta rage. Eh, to wannan shi ma ba a yin shi, ba a raba tsakanin ɓangare guda. Yujma'u baina mutafarriqin wa la yufarraqu baina mujtami'in. Yani su wa'anga dukkan su dabbobin ga naka 300, dukkan su yani mai kiwon su guda ɗaya, kazalika mashayar su guda, garken su guda, amma da lokacin zakka ya zo sai ka raba su. Maimakon ka ba da guda uku, yanzu biyu ne kawai za ka ba da. To don haka ne aka ce garkai haka, ka bar su haɗe, ka fidda dabban nan guda uku, gar ka raba su don saboda adadin abin da za ka fidda ya rage, za ka fidda ya rage. An gane? To wanda yana buƙatar tarkizi kaɗan don a fahimci yadda abun yake. Kenan kaga ba a gama wancan da wancan don zakkar ta rage, ba a raba wannan da wan kuma don saboda zakkar ta rage. Kaga kowanne a bar shi. Wannan an aka haɗa su guda biyu kenan, kaga maimakon a ba da guda biyu kenan, yanzu guda za a ba da. Wa'anga kuma haɗe suke, maimakon a ba da guda uku sai a raba su, sai a ba da guda biyu. In kuma lokacin zakka ya koma ya ƙare kuma sai a game su. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ci gar ai haka. An gane wannan?